A wani ɓangare na shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin bana na shekara ta 2026, rukuni na biyu na maniyyata daga jihar Zamfara da ke ƙasar Saudiyya sun ziyarci wasu muhimman wuraren tarihin Musulunci da ke birnin Madina. Daga cikin wuraren da suka ziyarta sun haɗa da masallacin Quba na farko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gina da hannunsa, da dutsen Uhudu wanda ya shahara sakamakon yaƙin Uhud da aka yi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma Rauda inda aka binne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da wata gonar dabino. Sauran wuraren sun haɗa da masallacin Ƙiblataini wanda ya shahara da sauyin alƙibla daga birnin Ƙudus zuwa Makka. Jagoran maniyyatan, wanda ya bayyana muhimmancin wuraren tare da jan hankalin maniyyata da su yi amfani da darussa wajen biyayya ga dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da sunnan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu daga cikin mahajjatan sun bayyana farin cikin su bisa damar da suka samu na ganin wuraren da ji a tarihin addinin Musulunci.
Na ji daɗi ga rayuwata kuma na yi nishaɗi. Na gode ma Ubangiji. Allah shi wa mai gidana albarka. Allah ya ƙara mashi.
Da zuri'a Allah ya kawo kowa da kowa. Wanda suka yi dalilin kama, Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Mahajjatan jihar Zamfara da sauran maniyyata daga ko'ina a sassan duniya na ci gaba da gudanar da sallolin farilla biyar a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke birnin Madina. Daga Madina, Zara'u Musa, labarun NTA.